Motsa jiki da wasanni na zamani hanya ce da ke ba wa zuciya dama ta yi tunani, ta watsa jini yadda ya kamata, ƙwaƙwalwa ta yi tunanin abin da ya kamata, jiki ya samu jin daɗi da ƙoshin lafiya. Ba ma wannan ba, motsa jiki da wasanni na zamani hanya ce da ke ba wa matasa kuɗi domin su taimaki kansu kuma su taimaki 'yan uwansu. Sunana Tiwa Shaban a cikin shirin naku mai farin jini, shirin FWM Sport, ma'ana fagen wasannin matasa. A yau mun garzo filin wato race course da ke kusa da gidan gwamna, inda muka zo wurin mata matasa da su ma suka ce ba a basu a baya ba, suke yin ƙwallo ta kafa, ma'ana football. A yau za mu tattauna da Rebecca, wacce take ɗaya daga cikin masu buga wannan team ƙwallon ƙafa. Mu ji daga ina ta fara, me yasa ta shigo wasan ƙwallon ƙafa, kuma mu tattauna da coach ɗinta mu ga yadda yake horar da waɗannan matan domin samun nasara babba. Jama'a, ku biyo mu mu sha kallo. Wasan ƙwallon ƙafa na mata ya samo asali ne a shekara ta 1895, a lokacin da wata mata mai suna Nettie Hannibal, 'yar ƙasar Birtaniya mai kare haƙƙin bil'adama, ta assasa wasan ta hanyar kafa ƙungiyar ƙwallon ƙafar mata mai suna British Ladies Football Club. Hannibal ta yi ƙudurin cewa za ta gamsar da al'umma cewa duk wani abu da ɗa namiji zai iya yi, to lalle tana da tabbacin cewa 'ya mace za ta iya yi, har ma da burgewa. A ranar 23 ga watan March na shekara ta 1895, ƙungiyar British Ladies Football Club suka buga wasa na farko a filin wasa na Crouch End, kuma wasan ya samu halartar makallata sama da 10,000 a wannan lokaci. A lokacin yaƙin duniya na ɗaya, matan da ke aiki a masana'antar ƙera alburushi sun buga wasan ƙwallon ƙafa a matsayin wata hanyar gagijewa da samun karsashi. Haka zalika, a shekara ta 1917, masana'antar da ke arewa maso gabashin London ta ƙirƙiri gasar ƙwallon ƙafa ta mata ta farko mai suna Monished Cup. Samar da gasar Champions League ta mata da aka yi a shekara ta 2022 shine ya sauya akalar wasan wurin ƙwarewa da burgewa a faɗin duniya, musamman idan muka yi duba da wasan kusa da na ƙarshe, wato semi-final, tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafar mata ta Barcelona da Wolfsburg a filin wasa da ke Camp Nou da ke ƙasar Sipaniya, wanda ya samu yawan makallata sama da 91,000. Akwai 'yan wasa da ke buga wasan ƙwallon ƙafar mata da ke gida Najeriya wadda sun yi fice a fagen buga wasan, kuma suna bugawa a manyan ƙungiyoyi daban-daban da ke faɗin duniya. Kamar Azizat Oshoala da ke buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke ƙasar Sipaniya, Rashidat Ajibade da ke buga wasanta a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata da ke Atlético Madrid a ƙasar ta Sipaniya. Wasan ƙwallon ƙafar mata, salo abun burgewa ga 'ya'ya mata. Yaya kuke gaisa?
Ina kwana.
A ai sportman ko yawwa, eh, shi ne magana mana. Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Kina nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Gashi na zo na same ki a wasan training.
Na football ko?
Eh.
Mata da ma suna football?
Eh, mata suna buga.
Allah!
Eh.
Kuma a Kano ban taɓa ganin mata suna ball ba. This is the first time.
A mata suna buga saboda akwai wasu da ba sa fitowa, shi yasa.
Okay. So yanzu ina so ki gaya mun yaya sunanki?
Sunana Rebecca, ko za ka iya kira na Ruki.
Okay, Ruki.
Yeah.
Ruki baby kenan.
Eh.
To an haife ki a ina?
An haife ni a garin Kano.
A Kano aka haife ki?
Eh.
Ki ce ke ma Bahaushiya ce kawai. Kin san gwagwarmaya da lankwaya?
Na sani.
Na gode. To ban sani ba, makaranta fa?
Na yi school ne a ECWA.
Okay, ECWA.
Eh, missionary school.
Okay, iya secondary school kenan?
A da primary na gama FC Kano.
A me ka karanta kuma a can?
English Geography.
Ki ce baturiya ma nake tare da ita. Ko? To ban sani ba, kusan zaki ga mata ba a fiye ganin mata musamman a ƙasashen Hausa, arewacin Najeriya, cewar suna buga wasan ƙwallon ƙafa ba. Me ya ja hankalinki har kika zo kika fara wasan ƙwallon ƙafa?
Ni na fara daga shekara 3.
Wasan ƙwallon ƙafa?
Eh. Na gani abun ɗin kamar abun ɗin da maza za su iya yi, mata za su iya yi more better.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ban sani ba, kamar ina tambayan ki abin da ya encouraging ɗinki har kika shigo wannan wasa kika fara yi.
Eh. Na gani kamar in ka sa abu a ran, in mutum ya sa Ran shi, zai iya yi ko abin ɗin da yake ransa.
Sa abu a rai.
Akwai wasu mata ɗin da suke jin tsoro wai ƙwallo abin maza ne. Ko ina encouraging mata, ba na maza ba ne, su sa a ransu abin ɗin da namiji zai iya yi, kamar rugby akwai wasu da suke yi mata.
Eh, mata.
So ina encouraging kowane mace kar ta ce wai ita Christian ne ko Muslim. Everybody should come out and play. It's all about fun.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, kuma duk abin da namiji zai iya yi, mace ma za ta iya yi, even better ma.
Yes.
Of course now, ga Azizar ya sunanta ma? Azeezat Oshoala da take buga Oshoala FC National team, kuma tana FC Barcelona ai.
Oshoala da take buga a national team. Eh.
Kuma tana da about 117 goals for now. So kin gani ai an samu wani abu.
Shi yasa nake ce ma mata su fito, wannan abun ba na maza ba ne.
Kaɗai, mata ma nasu ne.
Nasu.
To amma ba mamaki a gidanku kina da yayye ko abokai waɗanda suna yin ball ɗin, kika fara gani daga wurinsu?
Gaskiya na fara gani daga wajen babanmu.
Okay, so that's what I'm trying, da abin da nake so in ji kenan. So babanki yana buga ƙwallo?
Eh.
Yana ɗan zuwa training, kina kallon da yake yi.
Ina kallon yadda yake. Kawai sai na zan ce mishi ina so.
Ni ma I want to be playing this game. Amma babanki wani position yake buga?
Yana buga 7.
Ke kuma kika, me yasa ba ki buga 7 ba kina?
A'a, kowa da nasi.
Just like Like daddy like daughter ko? Ke kin fi son wurin ƙarfi.
Eh.
Kin san namba 4 fa sai mai ƙarfi.
Eh, number 4, number 8 sai da ƙarfi, sai da guduwa.
Sai da ƙarfi, gaskiya ne. To kina na
In baka iya gudu ba akwai matsala.
Gaskiya ne. To yanzu wannan team ɗin naku ya sunan shi?
Super Talent FC ne.
Super Talent FC.
FC.
Eh, gaskiya ne, na yadda Super Talent. Kuma akwai 'yan wasa mata daga ko ina suna zuwa suna buga wannan wasa a nan?
Eh, muna samun mata daga nan. Akwai wasu da ba 'yan Najeriya ba, sun wani lokaci in sun zo suna zuwa su yi wasa da mu. Kuma in suna da free time yi wasa da su.
Na gane, na gane. To kamar wani irin competition kuke bugawa?
Muna yin buga clubs competition, muna buga interbanks competition haka.
To a cikin irin competition ɗin da kuka buga, wanne Super Talent suka taɓa samun nasara a kai?
Gaskiya a cikin clubs muna samun nasara a kai.
Eh. Akwai wani kofi da kuka taɓa ci?
Eh.
Wani kofi kuka ci?
Mun ci na clubs, group by group ne aka samu muka ci.
Okay. To ba sani ba, a harkar wasa kuna barin Kano ku tafi other state ko even abroad haka?
A'a, gaskiya ba ma bari.
Ba ku taɓa fita daga jihar Kano ba?
Eh, muna fita ma ba kullum ba.
Ba kullum ba. Kamar wannan jiha da wani jiha kuka taɓa zuwa wasa?
Kamar ni ina zuwa Kaduna, Katsina.
Eh, duk a buga wasan nan kuma.
A buga wasa.
Gaskiya ne.
Amma wasu mata ba za su ce maka, wasu da suke aiki, wasu da suke makaranta za su baka.
Kin san in kin ga mutum yana yin abu, yana da dream, he wants to become something.
Eh, yes.
Yanzu me dream ɗinki? Ina kike so ki kai a wasan football na mata?
In Allah ya kai, in Allah ya sa a rai, kowa suna da lafiya. Yan junior teams ɗin Nigeria, in an sami mu, to in ba Allah godiya.
Eh, gaskiya ne wannan, daidai ne. Kuma a part of national team, yanzu na ga kaman when you go to the southern part of the country, zaki ga akwai su Rivers Queen, su waye, Delta, wane ne, manya-manya, kuma suna zuwa international suna buga wasa. Na san ke ma zaki so a ce kina buga wasa a irin wannan wuraren, ko?
Eh, haka ne.
Ah, to in kika je national team, kika zama senior player in the national team, kina da burin ki samu team kuma abroad, kamar yanzu Aziza take FC Barcelona yanzu?
Haka ne.
To wanne team ne a duniya kike so ki je ki buga wasa?
To in Allah ya sa da rai da rabo, in an samu, muna samu ahead of mu, kamar irin su Barca, su Real Madrid ɗin nan. Shi yasa nake ce ma mace su dage.
Su dage. Duk wannan clubs din na duniya, wani club kike support?
Gaskiya da Man City, yanzu Real Madrid.
Saboda an na cin Man City kwanan nan kika gudu ko me? Da kina Man City, ana ɗaukar supporter baya canja wuri.
A yana supporter, ya ganganta.
Allah?
Eh.
In ya ji wuya, ya ji ba daɗi, In ya ga wuta sai ya tsalle.
Eh. Ya ga wuta. Eh.
To kenan kina da burin in akwai rai akwai rabo ki je ki buga wa ƙungiyar mata na Real Madrid kenan?
Eh.
Haka ne ko?
Haka ne.
To yanzu misali, wannan team din naku, kuka fita za ku je ku yi buga match da ku da wasu mata, do you understand?
Eh. Eh.
Za ku buga match da ku da wasu mata, wanne player ne a cikin ku idan babu ita kina jin kina zama discouraged, ki ji cewa wayyo Allah, ina ma wance tana nan? Wace ce wannan?
Kamar Lizzie.
Lizzie.
Jennifer.
Jennifer.
In ba sa nan, abun din baya daɗi.
Baya daɗi. Lizzie me take buga?
Tana buga number 7.
Jennifer fa?
Tana buga number 8.
A gaskiya stronghold ne nan wurin. So in babu su ba jin daɗi?
Ba na jin daɗi abu.
So To bari mu dan dawo baya kuma, akwai wanda kuma an sa a selection zaki ce, "Oh, ina ma ba a sa wannan ba, wani aka sa." Wane ne wannan?
Muna kiranta Smolly.
Ta yi karama da yawa ne?
Eh.
Wato tana ba da space da yawa ko tana jawo errors da yawa ne, ko me yasa ba kwa so a ce tana ciki?
Muna sa ta ba kamar ba mu san ta ba. Ya ganganta abin da take bugawa ne.
Ok, akwai 'yan mata da suke buga ball a duniya, well recognized. A Nigeria ma akwai well recognized. Waɗannan mata za ki iya lissafa min da suke buga ball a duniya, from Nigeria to abroad, sunayensu? Inda ke ball ce ai kina ball ɗin mata. Yanzu kamar ni da nake ball ɗin maza, zan ce Cristiano Ronaldo, Lionel Messi.
A san eh, akwai su gaskiya, amma ka san wasu matan mu mun prefer mu kallon ball ɗin maza akan kallon ball ɗin mata.
Why?
Saboda ball ɗin maza suna fi encourage, suna ba mu encouragement fi ball ɗin mata. Ka san ball ɗin matan mu sai da ihu.
Eh, dama a gida ma ihu ne da ku.
Sai da ihu. Kuma an kana cikin maza kuma za ka ji daɗin sa.
To wane ne football idol ɗinki a mata? Kwaya ɗaya idol ɗinki da kike ba wanki, kina kwaikwayon wasu abubuwa daga wurinta, kina kwaikwayon wani abu daga wurinta, wasu techniques wanda in kin zo fili ke ma ki gwada, wace ce?
Yanzu ita tana national team ɗin abroad.
Eh, ya sunanta?
Ready. Women Association Football. 1880. The Beautiful Girls. 1996. 11 players. USA. Super Falcons. Asisat Oshoala.
FC Barcelona.
No, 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 no.
What? Sunana Muhammadu Muftau Abdulkadir, Super Talent. Female football is something that we are losing in this country. Mun mai da 'yan mata baya, ba ma tunanin cewa za su iya abin da maza za su yi. Musamman wajen addini, muna ganin cewa addinin mu bai yarda da wannan tsarin ba. Amma kuma duniya ta canja. Mata ma su ma suna ba da gudunmawansu a kan komai abin da yake yi. Domin yawanci yanzu aka duba duniya ma, za a ga cewa maza sun fi rasuwa da wuri, kuma matan ba su da ƙarfin jari. Wannan abun shine na ganin cewa ni ma zan iya taimakawa ta wannan ɓangare. Yasa nake tara 'yan mata kanana cewa ni ma dan ana horo su, ana sa su ma su zan amfana. Ko ba su amfane gidansu ba, za su iya amfane mijinsu ko kuma 'ya'yansu nan gaba. Babu mai supporting ɗina sai dai Allah. A yanzu dai ba kowa, sai dai tare muke yi dai da 'yan matan, duk abin da aka samu, wani lokacin sai su kawo 20, 10, a tattara abin da aka samu, ana siya ball kuma ana dan haka ake gwagwarmaya, ake tafiya, ake jan team. Zan kira su da musamman cewa su shigo, wannan abu ne za ta ba da ma'ana. Kun sun shigo, su ma za su ganin cewa 'ya'yansu ma za su iya su sa, kuma kayan su a yi masu talla a jersey ko kuma abin da yake training. Duk da aka ga wannan a jikin yarinyar da yake yawo a cikin gari, ana cewa wannan kayan wani ne, kuma a duba gurin a dinga neme su, su ma abun nan zai taimaka jarin su. A dai a nan Kano ba taɓa yi ba na mata, sai dai na ɓangaren maza nake yi. Amma ina sa su 'yan mata na wani lokaci suna buga da ƙananan maza, yara, domin su ma su samu ƙarfin abun nan abun. To shine dai competition da zan ce ana yi tsakanin su, irin sun under 15, under 12 ɗin nan, sai in haɗa su su ta yi. Kuma sun yi, ana ganin abun da nishadi, wallahi da nishadi. Abun da nake fata nan gaba cewa ni ma in dinga zuwa nan Super Eagles, kuma yawanci sun ga sun tafi kasan waje, kuma in Allah ya yarda na gan abun zai yiwu, kuma yaran suna sha'awa su yi abun, ba wai ana tallata su ba ne, su ma suna so su yi, kuma suna jin daɗin ana mu'amala. Ana competition amma ba a sa mata a ciki a nan, musamman nan arewa. Wurin amfani da wannan can jihar Lagos na taɓa gani, na taɓa zuwa kuma na gan cewa 'yan mata suna yi, amma nan arewa sai dai 'yan basketball kawai kake gani, ba 'yan football. Basketball kuma su ma kalilan ne, ba su da yawa.
To jama'a, duka-duka a haka shirin na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, kuka kalle shirin gadadas. Ina ba ku shawara mu motsa jiki domin samun ingantacciyar lafiya da samun kuɗi da za mu cika aljihunmu mu dinga bushasha. Babu mace babu namiji a harkar motsa jiki. Kun ga yadda waɗannan mata suke ƙoƙarin Tsira da mutuncinsu, su samu lafiya kuma su samu kuɗi. Jama'a, mu zama lafiya.